Mu taimaka ɗumbin matasa da muke da su a wannan ƙaramar hukuma. Idan aka duba ƙididdiga, za a ga cewa a ƙaramar hukumar Birni da kewaye mun fi kowace ƙaramar hukuma yawan matasa. Matasan nan suna buƙatar taimako, suna buƙatar agaji. Saboda haka ya kamata idan harka ce ta nemo aiki, duk wanda ya ga yana da hali, mu haɗa kanmu mu dinga taro kusan a kowane wata. A matsayin mu na shugabanni, duk matsalolin da muke da su mu sa su a rubuce. A unguwa kaza akwai matsala kaza, a unguwa kaza akwai matsala kaza da sauransu. Da dukkanmu muna daga unguwanni daban-daban. Saboda haka ya kamata a ce mu yi wannan.
Ni so nake Muhammadu Dan Garba.
Yadda aka fito aka taimaka aka zaɓe mu, da girma gwamna ba mu wannan amana, ya kamata a ce mu ma mun riƙe wannan amana, mun taimaka gwamna, mun taimaka gwamnati, mun taimaka jama'a mu.
Allah kare ka, Allah kare ka lafiya.
Ina so in gode muku ƙwarai da gaske.
Lafiya
Tare da yin addu'a.
Lafiya Muhammadu mai suna mai daraja.
Duk abin da ya kamata a yi a matsayina na kwamishina na tabbatar da cewa an samu kyakkyawar alaƙa da 'yan jaridu da sauran 'yan jam'iyya, da yardar Allah za mu yi. Kuma abin da za mu yi a wannan ƙarni na wannan mulki da muke da su na shekara 2019 zuwa 2023, abin da gwamna yake ta ƙoƙarin bayani shine wannan lokaci ne na legacy, wato za ka bar abin da duk yanda aka je aka dawo za a ce lokacin wane aka yi wane, lokacin wane aka yi kaza, lokacin wane aka yi kaza, lokacin wane aka yi kaza. Gwamna ba da neman zaɓe zai yi ba a matsayinsa na gwamna. Saboda haka yanzu lokaci ne da za mu zo mu taimaka mu tabbatar da cewa mun bar tarihi, a dinga cewa lokacin Muhammad Garba, lokacin Lokacin Jan Zakara da sauransu. Na gode, Allah ya saka da alheri.